إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fara kaddara tattaruwar mu a wannan masallaci jami'i mai tarin albarka domin gabatar da wannan sallah mai girma ta Juma'a a wannan yini mai albarka na Juma'a, sayyidul ayyam, 20 ga watan Zulqa'ada, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1444, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Yuni shekara ta 2024. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ke roƙo ya sada mu da dukkan alkhairai da ke cikin wannan yini mai albarka na Juma'a. Marasa lafiyar mu waɗanda suke jinya gidaje, asibitoci, da masu tafiya da rashin lafiya ɗin a tsaitsaye ba su kai ga kwanciya ba, Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma muna roƙonka ya Allah ka kare su da lafiya. Da ɗan uwa musulmi, ba abin da ya zama wajibi gare mu, mu al'ummar wannan ƙasa, musamman musulmi, irin mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Mu koma ga Allah, mu istighfari, mu tuba daga miyagun laifukan mu. Ta yiwu da rahamar Allah da jin kansa da alkawarinsa na in mun gyara zai gyara mana, mu samu sauƙi na halin da muke ciki. A ‘yan uwa, barin zance da yawan surutu mara amfani ba shine mafita ga halin da muke ciki a yau ba. Mafita kawai yin addu'a da neman gafarar zunubanmu da komawa ga Allah madaukakin sarki. Ita addu'a babu abin da ta bari, matsayinta a cikin musulunci mai girma ne. Inna du'a sha'anuha fil islam azim wa makanatuha fihi samiya wa manzilatuhu minhu aliya, idh hiya ajalul ibadat wa a'zamu qurbat. Addu'a ita Ce makamin mumini. Addu'a sha'aninta a cikin musulunci mai girma ne, matsayinta a cikin musulunci maɗaukaki ne. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar a cikin sunanihi daga sahabi Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce manzon Allah tsira da aminci sun tabbata a gare shi ya ce, laisa shay'un akramu ala Allah min ad-du'a. Babu wani abu da ya fi addu'a girma a wajen Allah. Shi Allah yana so a roƙe shi, yakan yi fushi ya yi azaba ga wanda baya roƙonsa. Shi sa ‘yan uwa mu dage da addu'a. Allah ta'ala muke roƙo hali da ake ciki na matsatsin rayuwa da yadda al'umma ta samu kanta a wannan ƙasa. To muna roƙonka ya Allah, kai mana mafita, ka agaza mana, ka ba mu sauƙin rayuwa, ka kuma yaye mana waɗannan abubuwa. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ya faɗi cikin littafinsa Al-Jawabul Kafi, ya ce addu'a min aqwal asbab fi daf'i al-makruh wa husul al-matlub, wa huwa adu al-bala, yadfa'uhu wa yu'aliju wa yamna'u nuzulahu wa yarfa'uhu idza nazala aw yukhaffifuhu idza nazala, wa huwa silahul mu'min. Ibn al-Qayyim ya ce addu'a tana daga mafi ƙarfin hanyoyi wajen tunkuɗe dukkan wata masifa ko wani bala'i ko wata damuwa. Kuma addu'a tana daga mafi ƙarfin hanyoyi na jawo wani amfani ko alkhairi ko arziki ko karuwa. Ya ce addu'a abokiyar gabar bala'i ce, da addu'a da bala'i kullum aron gama ake, abokanan gaba ne. Wa huwa aduwwul bala yadfa'uhu wa yu'aliju. Yace addu'a takan tunkuɗa bala'i, takan magance bala'i. Kai addu'a wata mulku nuzula takan hana bala'i ya sauka, aw tarfa'uhu idza nazala, ko idan bala'in ya sauka Allah ya fahimtar da mutane da hankali da basira suka koma addu'a, addu'an nan tana ɗauke bala'i. Aw yukhaffifuhu idza nazala, ko addu'a takan sauƙaƙa bala'i bayan ya sauka sai ta kawo shi cikin sauƙi. Wa huwa silahul mu'min, kuma addu'a ita ce makamin mu'min. To ‘yan uwa, mu dage da roƙon Allah da kuma riƙe hanyoyi da sunnar Annabi ta karantar da mu dangane da yin addu'a. Mu cika sharuɗan karɓar addu'a, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai ya amsa mana, ya kawo mana sauƙi da mafita a bisa yanayi da halin da al'umma ta samu kanta. Musamman a wannan lokaci muna cikin watannin aikin haji masu albarka. Muna cikin watan Zulqa'ada, watan 11 a cikin watannin Allah ta'ala. Bakin Allah na bana, hujjaju Baitullahi al-Haram, a yanzu haka sun fara malala da tuntuɗa da shiga ƙasa mai tsarki domin gabatar da wannan ibada mai girma, rukuni daga rukunan addinin musulunci, ibadar aikin hajji. Wasu na jira ta jiragen sama, wasu na zuwa ta jiragen ruwa, wasu na biyo jiragen ƙasa, wasu na tahowa a motoci, wasu na zuwa da ƙafa. Bakin Allah na bana waɗanda Allah ya nuface su da gabatar da aikin hajji suna nan sun fara haɗuwa ƙasa mai tsarki. Allah ta'ala muke roƙo ya sanya alhazanmu na bana aikin hajjin su ya zama to hajjar mabruran wa sa'ayan mashkuran wa dhanban maghfura. Al'ummar musulmi na duniya, ibadoji da za a gabatar a waɗannan lokuta masu albarka, a waɗannan lokuta masu tsada da muke fuskanta, wanda bai samu zuwa aikin hajji ba, Muna roƙonka ya Allah ka amshi ibadojin al'ummar musulmi, kai mana gamdakatar da dacewa da alkhairan da ke ciki. Alhazanmu waɗanda suka tafi ƙasa mai tsarki, kada su manta da wannan ƙasa cikin addu'o'insu. A duk inda ka kake roƙi Allah, Allah zai amsa. Amma idan mutum ya tafi aikin hajji, ya je wannan ibada mai girma, akwai wurare guda 15 wanda duk inda alhaji ya tsaya ya daga hannu ya roƙi Allah, ba zai mayar da hannayensa ba face Allah ya amsa masa. Yana da kyau ‘yan uwa waɗanda Allah bai sa sun tashi ba, da kuma waɗanda suka tashi sun kama hanya, kun samu damar magana da su ta hanyar waya, ka ce su sa ƙasan nan a addu'a bayan buƙatar addu'a daga wajenka. Dibi halin da ‘yan uwan musulmi na ƙasar Sudan suke a ciki, su suka gina ƙasarsu da hannunsu. Ilimi yana tumbatsa a wannan ƙasa. Ɗalibai na Najeriya da ke tsallakawa suna karatu a ƙasar Sudan, mun ga barazana da tashin hankali da damuwa da suka fuskanta kafin a dawo da su gida. Ƙasar da suka gina ta da hannunsu, gashi suna rusa ta da hannunsu. Wato, ‘yan uwa, mu riƙe Allah, mu kuma riƙe addu'a, mu koma ga Allah maɗaukakin sarki. Addu'an nan babbar makami ce. Duk sanda ka yi waya da wani ɗan uwa da Allah ya bashi zuwa wannan ƙasa, bayan ka roƙe shi addu'a, to kuma ka roƙe shi ya sa ƙasar mu cikin addu'a. Duk sanda sahabban Annabi za su tafi aikin haji, daga cikin abin da Annabi ka roƙe su, kar ku manta da mu a cikin kyawawan addu'o'in ku. Ashe kaga Annabi yakan roƙi mai tafiya aikin haji ya yi masa addu'a, saboda zai je ƙasa mai tsarki. In Annabi ya nemi a yi masa addu'a, ina ga mu kuma mu da ƙasar mu? Mu ne min babi aula. Ba abin da za ka nema a yi maka fiye da addu'a. Domin Allah ya karɓi addu'ar da aka yi maka, ya karɓi addu'ar da aka yi ma ƙasar, sai Allah ya daidaita alƙiblar Najeriya. Kuma ina mai tabbatar mana, idan ba mun gyara halayenmu ba, idan ba mun gyara ɗabi'unmu ba, idan ba mun ji tsoron Allah ba, mun koma ga Allah, to sai mun ce gara jiya da yau. Allah ya sauwaka. Akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari daga Zubair ibn Adi. Zubair ibn Adi ya ce, ataina Anas ibn Malik radiyallahu anhu, fashakawna ilayhi ma nalqa min al-Hajjaj. Tabi'i ne, ya ce sun zo gurin Anas dan Malik, hadimin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun sani Anas yana daga cikin mutum bakwai waɗanda suka fi duk sahabban Annabi yawan ruwaitar hadisan manzon Allah. Annabi ya bar duniya, Anas ibn Malik bai wuce ɗan shekara 14 a duniya ba. Da mahaifiyar shi Ummu Sulaim ta kawo shi hannun Annabi Muhammadu da ya zama mai hidima ga manzon Allah, ta roƙi Annabi ya karɓe shi a matsayin mai masa hidima yana ɗan shekara 4. Ya zauna da Annabi shekara 10 a garin Madina. In ka ɗauko shekara 10 na zaman Madina bayan Annabi ya yi hijira da shekara 4 da mahaifiyar shi ta kai shi da ya yi a duniya kafin ya haɗu da ma'aiki, shekarar Anas 14 a duniya. Allah ya ba shi tsawon rai sakamakon addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tabi'i ya ce sun tafi gurin Anas ɗan Malik, sai suka kai mai koke irin abin da suke haɗuwa da shi na zalunci da danniya daga Hajjaji ibn Yusuf al-Thaqafi, ɗaya daga cikin sarakunan Banu Umayya. ‘Yan uwa, mu buɗe kunnen mu ji abin da Anas ɗan Malik ya gaya masu Az-Zubair ibn Adi. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Anas ibn Malik sai ya ce da su, isbiru fa innahu la ya'ti zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min sami'tuhu min nabiyyikum.
Ce ku yi haƙuri, wannan abin da kuke gani na mulki na kama karya da zalunci, ku yi haƙuri, domin babu wani zamani da zai zo face wanda zai biyo shi ya fi shi sharri. Sai an ce gara jiya da yau. Anas ya ce wannan maganar da nake gaya muku sami'tu min nabiyyi, na ji shi daga bakin annabi. In ka diba Fathul Bari na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahmatullahi alaihi, cikin manya-manyan sharhuka da aka yi wa littafin Sahih Bukhari a ƙarƙashin wannan hadisin, ya ce abin da ya sa manzon Allah ya faɗi wannan kuma ana su isan mu waɗannan magabata, domin duniya kullum ana ƙara kusantar ƙiyama ne, tana ƙara rikicewa da ɓarna da sabon Allah. Idan aka yi sa'a mutanen ƙasa suka rungumi addini, suka ji tsoron Allah, suka ajiye komi inda yake, suka bauta wa Allah, to idan shugabancin da ya wuce an samu kama karya, ana fata wanda zai zo baya su samu sauƙi da rangwame daga Allah. ‘Yan uwa, yake ba da mulki? Allah. Wa yake anshe mulki? Allah. Wa yake ɗaukakawa ya kaskanta? Allah. Wa yake kawo sauƙi da wahala? Allah. Komai yana hannun Allah. In al'umma ta kama Allah, ta ji tsoron Allah, ta koma ga Allah, ana fata ta samu sauƙi. Mu koma ga Allah, ‘yan uwa, duk wannan abin da muke ɗanɗanawa ane mana ne ko za mu tuba mu koma ga Allah. Ga waɗansu ayoyi cikin Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. A wata ayar Allah ya ce wa nuziqannahum min al'azabil adna duna al'azabil akbari la'allahum yarji'un. A wata ayar Allah ya ce wa qatta'nahum fil ardi umama minhum as-salihun wa minhum duna dhalik wa balawnahum bil hasanati was sayyi'ati la'allahum yarji'un. A wata ayar Allah ya ce wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnahum bil azabi la'allahum yarji'un. Ayoyi da yawa wanda ke nuna azaba ta sauka ko mutane za su gane. A wata ayar Allah ya ce wala qad ahlakna ma hawlakum min al-qurun wa akhadnahum bil azabi, sai Allah ya ce la'allakum yarji'un. Ashe kaga manufa dai duk wata azaba da al'umma take ciki, wallahi Allah yana saukar da ita ne ko mutane za su koma gare shi, ko za su gyara miyagun ayyukansu, ko za su yi su ji tsoron Allah su koma su yi istighfari, su kyautata ayyukansu tsakaninsu da Allah. Kadiba aya ta farko, Allah ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Barna ta bayyana a teku da tudu, birni da ƙauye, duk inda ka shiga fasadi da barna da sabon Allah. Zahara al-fasadu fil barri wal bahr liyuziqahum ba'd alladhi amilu. Don Allah ya ɗanɗana musu wani abin da suka aikata, sashen abin da suka aikata, saboda me? La'allahum yarji'un. Allah ya ce ko za su dawo su tuba su gyara. Allah ka yafe mana zunubanmu. Da kunne na naji a satin nan masu ƙididdiga suka ce tsakanin jihar Katsina da Zamfara, mata da aka yi wa fyaɗe 'yan fashin daji, mata da aka yi wa fyaɗe suka haifi 'ya'yan zina, 'yan 'ya'yan zina a wannan shekarar tsakanin Zamfara da Katsina, sun ce jarirai 'yan zina da matan da suka haifa ta hanyar fyaɗe rabin miliyan 500,000. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka diba rayuwarmu da kyau. Wannan fyaɗe aka yi musu da ƙarfin tsiya. To a yau ka diba yadda zina ta zama ado. Mutum yana da iyali, yana da matarsa ko yana da matarsa na sunna, amma zai je ya ɗau karuwa, zai ɗau matar banza, ya kama ɗaki a bayan gari, akwai munafukan gidaje, ya biya ɗaki, ya je ya gama fasikancin sai kwana da karuwa da daduro, ɓarnar ya tashi.
Ɗakunan matasa a gida za ka ga yaro yana kawo 'yan mata ɗaki da mahaifinsa ya tanada mai, bai da aure, dattawan unguwa sun sani, iyayen ma wasu sun sani. A cikin gidansu yaro ke fasikanci, yana zinace-zinace, amma an kasa taka musu. In ka kalla halin da muke ciki ba, akwai ban tsoro. Banda zamantakewar aure, mun ɗauki addini kamar ne wani ya yi wa matarsa saki uku, amma ya koma ya ci gaba da zama da ita. Wani bai taɓa yin aure ba, a matar da ya aura tsautsayi ya dashi ya sake ta. Sai Allah ya jarrabe su da ƙaunar juna bayan rabuwar auren. Sai a riƙa mahaɗa, ana haɗuwa, ana ci gaba da sabon Allah. ‘Yan uwa, mu koma ga Allah. Idan ‘ya'yan zina suka watsu a cikin al'umma ba, an samu matsala. Akwai hadisi wanda al-Imam Ahmad ya fitar a cikin Musnad daga Maimun zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tazalu ummati bi khairin ma lam yafsha fihim waladu zina. Fa idza fasha fihim waladu zina fayushiku an ya'ummahum Allah azza wa jalla bi'iqab. Ma'aikin Allah yake cewa al'ummata ba za ta gushe ba cikin alkhairi da yalwar arziki da ci gaba da ƙaruwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ba za ta kushe ba cikin alkhairi matuƙar 'ya'yan zina ba su watsu cikin ta ba. A ta haihuwar 'ya'yan zina ana ɗan ƙaso suna yaɗuwa a cikin al'ummar Annabi Muhammad. Sai ma'aiki ya ce: fa idza fasha fihim waladu zina. Idan 'ya'yan zina suka watsu cikin su, to kiris ya rage Ubangiji subhanahu wata'ala ya game su da azaba, ya game su da hukuma. Allah ka tsare, Allah ka tsare mana imani. Dan zina me laifin shi? A musulunci baya gadon uban shi, baya da gado, sai dai uwar da ta goya shi ya gaje ta, amma cikin mawanikul is dan zina baya gado, baya gadon ubansa. A mazhabar mu ta Malikiya, dan zina makaruhi ne ya limanci, me laifinsa? Sun karhanta limancin dan zina in dai akwai ɗa ingantacce. Me laifin shi? Yaro duk lokacin da ya zo duniya ya gane baya da uba, tsintar shi aka yi ko an haife shi a irin wannan hanya, ba mamaki ya samu tarbiyya ya zama mutumin kirki, amma yakan rayu cikin baƙin ciki da damuwa. Yakan rayu faƙidun nasab, bai san waye babansa ba, bai san waye kanin baban shi ba, bai san waye baban shi ba, bai san su waye danginsa ba. Ya zo duniya ta waje, ta baya, ta window, an haife shi a shimfiɗar zina, ba zai ce ga mahaifinsa ba. Ko aure ya tashi nema, sanin nasaba a aure yana da kyau. Addini ne mutum ya zo neman auren ƴarka ko ƙanwarka ko ƴar uwarka, ba ƙabilanci ba ne ka tambaye shi mutumin ina ne kai, kai mutumin wanne gari ne, ba laifi ba ne. Lita'arafu, ka tambaye shi ya gaya ma shi mutumin ina ne. Musulunci ya yarda da wannan, yan uwa. Shi yasa kiran da nake mana, ya ku yan uwa masu albarka, mu kalli ayoyin nan da muka karanta a cikin Alkur'ani mai girma, mu tuba, mu koma ga Allah, mu gyara ayyukanmu tsakaninmu da Allah. Akwai cikin sarakunan shugabannin Banu Umayya, Al-Malik ibn Marwan. Ya ji ana ta zargin su ko ina cikin gari shugabanci, yana shugabanci, ko ta ina magana ake akan shugabanci. Sai ya tara shi manya-manyan gari, manya-manyan mutane na garin, sai ya tara su da malamai duka da suka haɗu. Sai ce: abin da ya sa na tara ku, a turiduna an nakuna lakum kama kana Abu Bakr wa Umar? Ya ce: shin yanzu a shugabancin nan da muke ana ta zagin mu, kuna so ne mu kasance gare ku kamar yadda Abubakar da Umar suka kasance? Kwarai kuwa. Suna buƙatar adalci da ci gaba da abin nan. Suka ce ƙwarai kuwa. Ƙalu bala nuridu zalik. Suka ce ƙwarai, haka muke so, haka muke so, ji manyan mutane da malamai. Sai Al-Malik ibn Marwan ya ce da su: kunu kan rijalil ladina tawalla alaihim Abu Bakr wa Umar linakuna lakum ka Abi Bakr wa Umar. Sai ce idan har kuna so mu kasance gare ku kamar Abubakar da Umar, Ya ce to ku kasance irin mazajen da Abubakar da Umar suka yi shugabanci. Kaga abin da yake nufi, har kullum mutane suna kan addinin shugabansu. Yadda kuke haka ake ba ku shugaba, yadda kuke. Ka lura da kyau, mutumin da kake rubuta masa alkhairi yau da ya shiga ya hau sama ya samu shugabanci, maimakon ku same shi mai ƙoƙarin gyara, ku same shi mai ƙoƙarin adalci da ajiye komi inda yake, wallahi in ba sa'a ba sai ya fi waɗanda ya samu a cikin ɓarna da fasadi. Ku rasa ina ya shiga. Kuna zata masa addini, kuna zata masa alkhairi, ta yi ma ku kuka ɗauko shi kuka cincida shi da tunanin shugabanci yakan kawo gyara cikin al'umma. Amma in ba sa'a ba sai ka ji shiru, shi ma sai ka ji ya narke ya faɗa inda waɗancan suka faɗa. Shi yasa ƴan uwa ne mana nasiha, ba babban tashin hankali a ce ba mu gane halin da nake ciki har yau ba. Musifa na samun wa kadiba litar man fetur ta kai naira 540. Me addu'a wannan mai sauƙi ne a wurin Allah in ya so muka gyara halayenmu a samu sauƙi daga wannan musifa. Corruption, cin hanci da rashawa sun kashe Najeriya. Wannan kuɗi na subsidy da aka janye na man fetur, irin badakala, an san akwai ƙyarin gizo na kuɗaɗe da ake, tunda an ga kuɗin gwamnati ne, wasu na arin gizo ana kwashe kuɗaɗen. Babban hanya da nasara, 'yan uwa, ta yiwu bayan taimakon Allah an janye subsidy ɗin nan, matsalar ta gyaru, su ji tsoron Allah su tada matatan man fetur da ke ƙasar nan. In ma ba za su tayar ba, ga refinery da matatar mai da Alhaji Aliko Dangote ya gina, duk Afirka ba irinta. Muna da man fetur, don me za a ɗebi namu a kai ƙasar waje a rinka siyo mai ana biyan kuɗin dako? Dakon nan an janye, al'ummar ƙasa talakawa sun shiga bala'i. In man nan bai sauka ba, ina mai rantse maka da Allah, kai ma sai ta shafe ka duk wadatar ka. Domin almajiran da za su rinka tuntuɓu gidanka da ƴan uwanka ma sun ishe ka tashin hankali. Taimakon da kake wa mutane, in kana da tausayi, sai ka ninka ka ninka baka san iyaka ba. Yanzu mota daga nan zuwa Kano nawa kake biya? Zumunci ya yanke, an fito mutum zai hau mota ya ji an ninka kuɗi. Shi mai mota dole ya ƙara domin ya je shan mai fetur an ninka mai kuɗin da yake ciki. Idan aka tada matatun man fetur ɗin nan, aka samu subsidy ɗin da kuka janye komi, in dai za a yi gyaran dan Allah, aka tada su, a tace man mu, a raba shi, a bari 'yan kasuwan su kawo nasu, da izinin Allah zai kai. Za a samu sauƙin rayuwa. Kuma Allah zai taimaka mana, amma mu sani sauƙin rayuwa ba yana hannunmu ba ne, yana hannun Allah ne. Shi yake ba da sauƙi a rayuwa. In aka yi mai tawaye, al'umma ta shiga saba masa ba ji ba gani, wallahi ba ta samun sauƙi da zaman lafiya. Shi yasa kullum nasihar mu, mu ji tsoron Allah, mu yawaita tuba da istighfari, mu koma ga Allah. Sayyidi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, an samu wani khawarij. Su khawarij wata firka ce da ta balle ma Sayyidi Ali, ‘yan tawaye. Wannan firka khawarij mummunar aƙida ce cikin aƙidoji da musulunci ke faɗa da su, kuma wanda suka yi hannun riga da aƙidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tsagera ba khawariji sai ya samu Sayyidi Ali, ya ce waya aka yi mulkin Abubakar da Umar ba a yi mai naƙadi ba? Abubakar ya zo ya yi shugabanci, ba wanda ya miƙe ya mai naƙadi, kaza kaza. Umar ya yi, sun yi sun wuce, ya aka yi kai shugabancin ka kaza da kaza, kullum mutane ne maka naƙadi? Sai ya ce ma wannan mutumin: li anna rijala Abi Bakar wa Umar ana wa amsali, wa rijali anta wa amsaluka. Ya ce dalilin da ya sa ka ga Abubakar da Umar sun zauna lafiya, mulkinsu ya tafi sun gama lafiya, saboda mazajen Abubakar da Umar ni ne Ali da ire-ire su suka shugabanta. Ni kuma a yau da Allah ya jarrabe ni, mazaje na da nake shugabanci kai ne da ire-irenka. Ashe me yake nunawa? ‘Yan uwa, mu koma wa Allah, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ko ma samu tausayi da jin kai daga wurin Allah maɗaukacin sarki, ya kawo mana rangwame da afuwa daga wajensa.
Yawaita istighfari, yawaita neman gafarar Allah daga miyagun ayyukanmu, sannan mu yi addu'a, mu roƙi Allah madaukakin sarki. Idan Allah ya karɓi addu'ar mu, sai ya warware mana dukkan damuwoyinmu da suke damun mu, kuma mu samu cikawa da imani a ƙarshe, mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. A halin da al'umma take ciki a ƙasar nan a yau, mutum dan ya samu shugabanci, ina rantse muku da Allah, ba abin ka zo ka taya shi murna ba ne, abin ka taya shi bakin ciki. In mun san abin da muke tinkara a lahirar mu, kai mai gida a cikin iyalansa sai Allah ya tambaye shi a ranar alkiyama. Duk wanda ya shugabancin daga mutum ɗaya zuwa biyu suka zauna ƙarƙashinsa, wallahi sai Allah ya yi mai tambaya a kansu a ranar alkiyama. Shi yasa ne ta mamaki, malam, kamar addini wai mutum gwamnonin mu wasu sun ci zaɓe, suna cin zaɓe, yau mutum ya faɗi ya yi sujudu shukur. Ana ake sujudu shukur? Bala'i da masifa ta tinkaro ka, kana sujudu shukur saboda ka kada wasu za ka hau dukiyar ƙasa. Ana ake sujudu shukur? Ai ba a sujudu shukur a nan. Kamata yayi in kai sujada ka nemi taimakon Allah da tallafin Allah. Kai kuka ya kamata ka kama yi a halin da ake ciki. Allah ka tsare mana imani. ‘Yan uwa, shugabanci abu ne mai nauyin gaske. Sai mun taya su da addu'a, sai mun zama masu da'a da biyayya, sai mun yawaita neman gafara ga Allah. Sannan in Allah ya so da rahamarsa da jin kansa, sai ya daidaita alƙiblar ƙasar nan, kaga komai ya daidaita. Kullum ɓarin jinin mutane ake. Hanyoyin gaba ɗaya, duk inda ka dosa a yanzu ba ka da aminci. ‘Yan ta'adda ne ke fitowa titi ko su afka ma ƙauye, sai dai a koma ga ‘yan ta'adda a ƙauyen ko ga ta'adda sun shigo suna zubar da jinin mutane. Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, yana amirul mu'minin, wallahi baya bacci da daddare. In kaga ya huta, sai bayan ya yi sallar asuba, ya gama azkar, ya koma, rana ta ɗaga, ya sai ya ɗan huta kaɗan kafin ya tashi ya wanka kuma ya fito ofis. Da daddare yawo yake yana zagaye a cikin birnin Madina domin ya ga me yake faruwa. Yana ribaɗi, yana gadin talakawa, yana ga me ke tafiya. Wata rana ya fito cikin dare, ya zago wani gida, dare ya tsala, sai ya ji wata mata ta kasa bacci. Ita kaɗai a ɗakinta tana waƙe, tana cewa: "Tadawala hadha al-layl waswadda janibu wa qala alayya alla khalila ulaibu wa wallahi laula khashyatu llahi wahdahu la hurrika min hadha as-sarir jawanibu." Ya biyo hanya sai ya ji matan nan tana waƙa, tana tadawala hadha al-layl, wannan dare ya tsala, yayi tsawo, waswadda janibu, sannan yayi baƙin ƙirin, dare duhu ya rufe, dare yayi sosai, dare ya tsala. Tace gefe gefensa kuma yayi baki. Wa qala alayya alla khalila ulaibu, tace amma daren yayi mun tsawo ne saboda babu mijina kusa da ni da zan yi wasa da shi. Wa wallahi laula khashyatullahi wahdahu, tace na rantse da Allah, ba don tsoron Allah da nake yi makaɗaici ba, la hurrika min hadha as-sarir jawanib, da an girgiza gadon nan na wata gefe gefen sama. Ana yadda take buƙatar ɗa namiji, da ta kira wani ya zo shi kuɗa mijinta ya yi zina da ita. Ta ce walakin na haya'a, walakin na rabbi wal haya'u ya kufuni. Ta ce amma sai dai kunya da tsoron Ubangiji na shi ke kame. Ya ce wa ta ce wa ukrimu ba'ali Allah tunala marakib, ina kuma girmama mijina kada wani ya hau abun hawansa. Sai ya Umar ya zo daidai gidan nan, sai ya tsaya cik, ya ji matan nan dare ya tsada tana waɗannan waƙoƙi. Fasa'ala anha, sai ya jefa tambaya: wannan wace mata ce? Sai suka ce fulanatun wa zawjuha ga'ibun fi sabilillah. Suka ce ai wannan wacce ce mijinta yana can wurin jihadi, ya tafi wurin yaƙi don ɗaukar kalmar Allah. Ka tura mijinta wurin jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Sai ni Umar ya shiru, sai ya bincika, ya ce yau wata nawa rabanta da mijinta wurin jihadi da ya tafi, ya kai nawa? To nan take da gari ya waye, Sai ya aika wata mata, ya ce ta kasance tare da matan nan, ta ɗauke mata kewa, ta ba ta haƙuri kafin ya warware wannan matsala. Sai maza ya tura inda mijinta yake can wurin jihadi, ya dawo da shi. Kafin ya dawo, ya tashi da kansa ya shiga gurin yarsa da ya haifa, Nana Hafsa, Ummul Mu'minin, matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya shiga gidan ma'aiki, ya samu diyarsa da ya haifa. Yana zuwa ya ce, "Ya bunayya, kam tasbiru almar'ati an rajul?" Ya ce, "Ki yi haƙuri da tambayar da zan miki. Ya mace, tsawon wanda lokaci ne ta kan iya haƙuri da namiji? Tsawon wanda lokaci?" Sai kunya ta kama Nana Hafsa, ta ce, "Subhanallah, mithluka yas'alu mithli an hadha?" Ta ce, "Subhanallah, yanzu kamar ka kake ma iri na wannan tambayar? Kamar ka yanzu kake ma kwatankwaci na irin wannan tambaya?" Sai ya Umar ya ce, "Na rantse da Allah," ya ce, "laula anni uridu nazara lil muslimina ma sa'altuki." Ya ce, "Abin da ya kawo ni gidanki, ina fata wannan kayan da na ɗauka na sauke shi lafiya kawo. Lokaci ya kai. Najeriya, Allah ka kama hannun shugabanninmu ga alkhairi. Wannan tsanance tsanance, Allah ka sa mu iya bakunan mu daga barin zance da surutu mara amfani. Allah ka ba mu ikon komawa zuwa gare ka. Kowa ya duba kansa, mu gyara kawunan mu tsakanin mu da Allah. Allah ka yi mana rangwame da sauƙi. Alhazan mu na bana, Allah ka ba su aiki amsasshe, karɓaɓɓen aikin haji. Allah ka dawo mana da su lafiya. Allah, muna roƙonka, ibadoji da za mu yi a ƙasashen mu, Allah ka amsa mana. Allah ka yaye mana damuwar mu a wannan ƙasa, ka ba mu damuna mai albarka. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما ولا مخذولا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المجاهدين المؤمنين المخلصين، واجعل بلدنا نيجيريا آمنا مطمئنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.